Dan uwana Alhaji, ‘yar uwata Hajiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Cikin kurakuran da alhazai suke fadawa shine a rukunin yamani ya zo a shari'a cewa ana taba shi. Ka taba shi da hannunka na dama idan kana dawafi, idan ka samu dama babu cunkoso, ka taba shi da hannunka na dama ka wuce. Amma za ka ga wasu in sun taba sai su sumbaci hannunsu, haka kuskure ne. Idan ba su samu taba ba sai su nuna, sai su sumbaci hannunsu, kuskure ne, ba a yi. Hakanan a wurin Alhajjul Aswad dama ya zo a shari'a ko ka sumbace shi, idan baka samu daman sumbata ba sai ka taba shi da hannu, sai ka sumbaci hannunka. Idan ba za ka iya ba, idan akwai wani abu a hannunka sai ka taba wannan abin, sai ka sumbaci wannan abin. Idan ba zai yiwu ba sai ka miƙa shi kawai ka ce Allahu Akbar, ka sauke hannunka, ba sai ka sumbaci hannunka ba. To wasu za ka ga suna nunawa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kuskure ne. Allahu Akbar idan ka nuna sai ka sauke hannunka. Wannan shine shari'a ta zo da shi, kuma wannan shine daidai. Hakanan za ka ga wasu sun zo da tufafi, sun zo da carbi, suna shafawa a jikin Ka'aba, suna shafawa a jikin Ka'aba sai su kai gida su kyauta da shi, ko suna shafawa a cikin Maqamin Ibrahim, suna shafa a cikin Maqamin Ibrahim. Duk wayannan kurakurai ne, ba su da asali. Wannan Maqamin Ibrahim wannan aluminium ne kawai da ƙarfe da aka mishi fentin zinare, a ko ina za ka iya samun shi, amma dai kai an haddade maka wuri ne din ka san wannan wurin Maqamin Ibrahim ne kawai. Amma wannan abin da shafawa a jiki, ko shafa jikin Ka'aba, ka shafa a jikin Ka'aba, ka shafa a fuska, ka shafa a sauran jikinka, ba shi da asali kwata-kwata. Hakanan tsayuwa a saitin indararo, kana addu'a kana shafawa, kana addu'a kana shafawa, duka wa'innan ba su da asali addini. Ya kamata mu guji haka. Allah tabaraka ta'ala ya karɓi aikin hajjin ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.